Girma gwamna bai taɓa sa min approval na 1000 ba. Ba a taɓa ban ba, albashi na ake ban in an bani. Ni kuma saboda ina da al'umma, ko kwana 5 bayi kasuwanci na, tun da ni mai zuciya ce. A duk ahalin gidanmu ba mai kora jakai. Wawaye ya sa wa mai girma gwamna Abida ne? Waye ya sa mar ikai su kurkuku? Ka fita daga ido na rufe, Shamsu Kura, kuma ka dawo ka kawo min kuɗi na da nake bin ka 25,000 da ka sai tukwane da kayan kicin, baka ƙara samun kuɗi na ba. To ka da ka kawo wannan kuɗin. Kai baka isa ka koyan siyasa ba. Duk mutumin da zai ce yana son mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, a gaya min butulun siyasa wanda ya gama. Ta da na gama tallarsa kuka zo, sai da na gama waƙar Abba Gida Gida, an ci zaɓe da ita a Bauchi, an ci zaɓe da ita a Zamfara, an ci zaɓe da ita a Yobe, garin Mai Mala Buni. Ba ma mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Saboda tsabar farin jinin waƙar da na ɗaga hannu na ce Allah nake so ya tallata Abba ba mutum ba, ni na san mene a waƙa ta.
Amma kar a ce yanzu kun ɓata rawar da tsalle.
Ba mu ɓata rawa ba.
ba nisa ba irin wannan rikicin cikin gida.
Zan yadda Ba zan yadda tsintattun maɗe karnukan siyasa su zo su gaya magana ba, kuma don rashin mutunci. Ina ruwan aure na da siyasa? In dai ba bakin ciki kake da auren ba ko wanda ya turo ka, ai in 'ya'yan aure ne da za ku yi magana siyasa, ina ruwan aure na? Ina ruwan aure na? Wanda ya fasa, Allah tsina mai ƙaryar siyasa ni da shi. Saboda haka ina so in gaya maka, wa wa'anda na tara a gidan Abba, mutum ɗaya ne ma zan ce ya tarar da ni, ko in ce na tarar da su gaba ɗayansu. Dukiyar da na narka, ina so in gaya maka Gamboliya, ka je ka tambayi mai girma gwamna, bai taɓa sa min approval na 1000 ba. Ba a taɓa ban ba, albashi na ake ban in an bani. Ni kuma saboda ina da al'umma, ko kwana 5 bayi kasuwanci na, tun da ni mai zuciya ce. A duk ahalin gidanmu ba mai kora jakai, ba mu da wani wani. Kuma mu ka faɗi abin kunyar siyasar da ya koro ka daga can kafin agur ɗin, ka dawo Ja'in ka laɓe ka sa wa kanka Gamboliya Ja'in. Ka fita daga ido na in rufe, billahi la ilaha illa. Idan kuma a kube bakin gidan gwamnati da kace shi ya turo ka, to ku zo mu zuba da ni da ku. Shi ma idan ban karkaɗo fayil ɗinsa ba, Allah ya tsine min. Tarihi ya maimaita kansa. In ya manta furce-furcen da ya yanzu, sai in da in maida masa, in tuna masa. Kai harkar siyasa ka, ni ba sa aka bace. Kai ka isa ka ce mun gantalalliya, ga kanan butulun siyasa, butuli ciki mai man kyauta jiya da masoyin Abba ne kai ba su sai mun ciwo. Abin da yasa abin bai mun ciwo ba, saboda kai ba masoyinsa ba ne, mukiyinsa ne. Lokacin da muke gwagwarmaya dan wani kake yi. Kai kuma Shamsu Kura, zan mawo ne. Wawaye ya sa wa mai girma gwamna Abida ne? Waye ya sa mar ikai su kurkuku? Ka fita daga ido na rufe, Shamsu Kura, kuma ka dawo ka kawo min kuɗi na da nake bin ka 25,000 da ka sai tukwane da kayan kicin, baka ƙara samun kuɗi na ba. To ka da ka kawo wannan kuɗin. Kai baka isa ka koyan siyasa ba, kuma kai baka isa ka koyan magana a rediyo ba. Jama'ar jihar Kano, Salamatu Sabo Bakin Zuwo, ku tambaye ta, shekarar ta biyu zuwa kan ta uku, ran da na amsa mata zan yi magana a rediyo a Jidda muka haɗu za mu hawo jiri. Ta ce, "An Jafar, na yi ki dinga zuwa rediyo, za ki iya." Na ce, "Wallahi tallahi kawai ban ra'ayi ba ne, Salamatu." Ta ce, "Dan Allah in yi miki sha'awar rediyo, ki zo ki dinga magana." To ga yanda da kai kuwa da ke butuli ne da na same ka a Lugat kana baccin asara, na ce ka zo ta baka slot ka dinga magana a rediyo, ca kai ma ba ni bace, dan gawan jingan ne. To Ubangiji ya rabbul alami na Allah, kana ji na, al'ummar jihar Kano, zan shiga masallaci ni da Gamboliya Ja'in. Idan ba ni na je Lugan na hana shi baccin asara na kawo shi harkar rediyo, Salamatu ta bashi slot ba, Ubangiji ya rabbul alami na ka tarwatsa siyasa ta. Gamboliya, idan ni na kai ka aka kawo ka aka baka slot kake magana a rediyo, Allah ya tarwatsa siyasa ka ilalata ta. Allah dan isar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kai hukunci. Idan ka isa ka zo ka ce wallahi billahi la ilaha illa wa yan Kano yanda shiga masallaci ne muku rantsuwa, wannan cin laya ne, wannan saba Alqur'ani ne. Ga kuma Alqur'ani kuna jin sa a kurina, na taho da shi. To na rantse da Alqur'anin mai tsarki izifi 60, ni na kawo Gamboliya, waya na buga Salamatu na turo shi, ta zo ta bashi suna take magana a rediyo. Kuma ina rantse muku da girman Allah da wannan Alkur'anin, Gamboliya dan gwani ike yi da daga baya kuma ban san inda ya koma ba.
Ba tare kuke da shi ba?
To ai ka san Kwankwasiya ce, za a haɗu da wannan a gaisa za a yi, kuma duk inda ya gani yana gaishe ni. In tasidinsa ta ciwo shi ma ba shi da kuɗi, sai ce in bashi, zan bashi.
A da kenan?
A da kenan, ka gane?
To yanzu ku mai da hankali kan yadda za
A'a, da Allah ka tsaya, wallahi sai na dire, wallahi sai na dire. To saboda haka ba ka ce a baya ƙarya nake ɗan gawan ba ne? To idan ƙarya ne, gashi nan na shiga masallaci da ni da kai, zan ga Wa rayuwarsa za ta gigita. Allah ba abun wasa bane, kuma Alkur'ani ba abun wasa bane. Kuma in dai ka taba aure na, ban taka maka ba, ban zubar maka ba, Ubangiji Allah na roƙe ka ka sa aure sai ya wulakanta butulun siyasa. Yanda izo ita ban aure ba gaira babu dalili, ina ruwan aure na da siyasa? Ina ruwa na da shi? Dan haka taba auren da ya bai san daraja aure ba, suka kama shi a cikin Coronation Hall, suka mai duka fasatattun samarin nan. Allah ya muku albarka.
Wa aka daka?
Shi gamboliyan suka naɗa man na jaki.
Amma dai ba wasu ne suka tura su ba ko?
A wasu wa sai alimul gaibi illallah, sai ta kansa me ya musu. Saboda haka ka fita daga ido na rufe kai. A siyasar gidan Abba ba sa'ana bane. Kuma ina rantse maka, mai girma gwamna, wanda zai fito ya gaya maka gaskiya shine masoyinka. Mu ba yan tafi bane mu zo mu karɓi kuɗi ko yan tayar gas ko ta yan tafa daga sassa, ko ba su bane. Mu ne masoyan nan naka wanda aka mai da masoya suka koma makiya, makiya suka dawo masoya. To mu ne dai masoyan nan da aka mai da mu makiya.